Dallatun Zamfara, duk lokacin da ka kira shi za ka same shi, zai an samu wane wane haka da mutunci, yana da mutuntawa, yana da karamci, yana da dattako. To irin shi mutanen Zamfara ke abin nan. Kuma lokacin da mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmudu Ali Shinkafi ya zama gwamna ko yake mulkin jihar Zamfara, kowa ya sani gwamnatin gidan gwamnati is open, kuma yana da open system, baya da matsala. Iya ce maka zai yi, zai yi. Shi bai da ƙarya irin ta 'yan siyasa. Mutum ne Allah ya kawo ɗan siyasa, amma dattijo ne mai gaskiya da riƙon amana, bai iya zalunci na sauran 'yan siyasa ba, bai iya ƙarya ta 'yan siyasa ba. Iya ce maka zai yi, zai yi, saboda shi yana tsoron haɗo shi da Allah. Ko yanzu ba shi ya samu ba, mu muka asa wani maga ya dace yanzu a halin da jihar mu ta Zamfara take ciki, ya kamata mu nemo ire-iren su waɗanda muka sani cewa su tunanin su ya za a yi jihar Zamfara ta koma kamar yadda ke da. Mutane suna walwala, akwai matsalar rashin tsaro, sun duk an kaura ita da
Su kallonmu da sauraronmu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfaran Najeriya. Inda muke ci gaba da tattaunawa tare da manya-manyan jigajigan siyasa na jihar Zamfara, kama daga jam'iyyar APC. Kuma kamar da kuke gani, a karo na huɗu muna tare da Honorable Turaki Yahaya Abubakar Mafara, wanda aka fi sani da Prince. Ranka dai, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka.
To, auzu billahi shaitan, bismillahir rahmanir rahim.
To masu kallon mu, sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Ranka ya daɗe, kasancewar a kwanakin baya mun ga wasu posting a kafafen yaɗa labarai na zamani, ma'ana social media, inda muka ga kun ɗauko wata sabuwar tafiya wadda ake ce ma Baba Dawo Dawo 2027. Ranka ya daɗe, ko za ka bayyana mana makasudin wannan ƙungiya ta Baba Dawo Dawo?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. ‘Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, kamar da mai gabatarwa ya faɗa, sunana Honorable Turaki Abubakar Prince Mafara. Wannan ƙungiya ta Baba Dawo Dawo ba tun yanzu aka asa ta ba, ta jima, amma yanzu muka dawo da ita. Kuma dalilin dawo da ita saboda yanzu jihar Zamfara tana cikin wani hali, tana buƙatar mutane masu basira, tana buƙatar mutane waɗanda su rayuwarsu ya za a yi jihar Zamfara ta gyaru. To ma ga ya dace mu ɗauko ko mu dawo da tahiyar mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara Dallatun Zamfara, dattijon arziki Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi, don ya tsaya mana takara idan Allah ya nuna mana a 2027, wato shekara ta 2027. Saboda yanzu a aje maganar siyasa kuɗi ko ra'ayi ko ubangida ko na a'a, muna neman ya za a yi jihar Zamfara samu mafita, ya za a yi mu zaƙulo a dattijo, mutum mai basira da hangen nesa wanda zai iya kawo mana mafita a wannan jiha ta ta Zamfara. Saboda kowa ya san halin da jihar mu take ciki, ga rashin tsaro, matsalolin rayuwa, poverty, yunwa, fatara, halin haula'i da sauransu. To dole ne a matsayin mu ɗan asalin jihar Zamfara mu nuna kishi kuma mu nuna cewa dole ne mu nemi wanda muka san idan aka kawo shi, tallar shi ba sai ta yi wahala ba. Na tabbata ba sai an wahala kashe kuɗi, miliyoyin kuɗi ba, ko an shiga lungu-lungu. Duk wanda an ka ce ma Mahmudu Ali Shinkafi ya zo a matsayin ko an tsayar shi a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC a jihar Zamfara, to wallahi na tabbata da ɗan APC da PDP da APGA da duk wani kai har waɗanda ba siyasa, na tabbata za su jefa ma Mahmudu Ali Shinkafi ƙuri'a. Yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo ra'ayinmu ma ga ya dace mu nemi dattijo mai riƙon amana, wanda ya san salon milki, wanda ya iya milki, wanda ke da hangen nesa, wanda kuma shi rayuwar shi ya za a samu ci gaba ga jihar Zamfara, ya za a yi al'ummar jihar Zamfara su samu ci gaba. Shi ne rayuwar shi, ba magana tara kuɗi ko abun duniya ba, babu. Shi yasa muka assa wannan ƙungiya, kuma ni ne jagoran wannan tafiya Da Allah akwai nasara, kuma da Allah muna al'ummar jihar Zamfara albishir, wannan tafiya da da Allah ba za a ji kunya ba, kuma ba za a ba mutane, to ba za mutane ba za a ji kunya ba da yadda Allah. So wannan shine.
To ranka yadda ya kasancewar ita jam'iyyar APC, za mu iya cewa jam'iyya ce wadda kusan ta yi shekara kusan tun da aka dawo demokuraɗiyya ita ce ke gabatar da mulki a jihar Zamfara.
Haka.
Kuma a lokacin da shi mai girma tsohon gwamna His Excellency Mahmud Aliyu Shinkafi, Dallatun Shinkafi, ya yi mulkin shi, za mu iya cewa ya yi mulki ne na tsawon shekara 4, daga bisani kuma Allah bai bashi nasara ba. Kuma a lokacin za mu ga kusan kowa ya jaye masa. Ranka ya daɗe, menene ya jawo hankalin kasancewar Mamuda, wanda za mu iya cewa kusan kowa ya jaye mashi, amma kuka ga sha'awar yanzu ku dawo ga tafiyar shi, wanda za ka ga duk wasu jigajigan 'yan siyasa a jihar Zamfara ba su tare da shi, amma ku kuka ɗauki cewa za ku zo ku mara mashi baya don a cimma wannan nasara?
Assalamu alaikum. Yusan, kamar da ka sani, lokacin da mai daraja gwamnan jihar Zamfara na yanzu, Dr. Dauda Lawal, ya shiga zaɓe, ai mun ce baya da kowa, baya da structure a local government, bai da kowa, ba ɗan siyasa ba ne. Amma Allah cikin ikon shi da iya shi ya bashi gwamna. Haka zalika yanzu nema muke ga Allah, kuma kowa ya san tarihin Mahmud Ali Shinkafi, kowa ya san dattijo ne, mai riƙon amana ne, mai gaskiya ne, kowa ya san bai da magana biyu. Kuma bari haɗa maka, ba irin sauran 'yan siyasa wanda kila kana ta ɗan siyasa za ka kira shi da so 100 baka same shi ba, ko bai ɗauki ka ba, ko ka mai text message da 100 bai iya amsa maka. Allah, ina yi maka albishir, ina ma sauran al'ummar jihar Zamfara albishir, idan Allah cikin yadda shi da amincin shi ya dawo mana da Dallatun Zamfara Mahmudu Ali Shinkafi a matsayin gwamnan jihar Zamfara, to wallahi tallahi kowa sai ya koma gida ya bacci.
To ranka ya kasancewar ita jam'iyyar APC akwai jigajigai, kama daga shi tsohon gwamna His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, wanda ake kiran shi jigo a jam'iyyar PDP. Sannan kuma akwai kuma tsohon gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda shine ministan, ƙaramin ministan tsaro a halin yanzu. Ranka ya daɗe, akwai 'yan takarkari da dama, kama daga Koguna, Zanna da sauransu. Mun ga suna ta gudanar da abubuwa tun kafin a kawo wannan lokaci. Kana ganin ba cikin waɗannan mutanen ba ne ita jam'iyyar APC za ta mai da hankalinsu ga tsaye da su takara, saboda kasancewar irin manyan mukaman da suke riƙe da shi da kuma irin siyasar da suka taka?
Wato abin da yake so al'ummar jihar Zamfara su fahimta shine, wato idan Allah ya ka yayi ka, idan Allah ya ce ka zamo, za ka zamo. Sannan duk waɗannan 'yan takari, dama ita siyasa haka ta gada. Za ga an yi faɗa, amma idan Allah ya nuna mana lokacin zaɓe, za ga an haɗu, an zan abu ɗaya, an zan uwa ɗaya uba ɗaya. Kamar ni yanzu ka gan, wallahi mutane kamar suna ganin na rabu da Matawalle, ina nan lahiya kalau da Matawalle, amini na ne, muna tare, babu ran da ba mu waya da shi. Ina nan ta da Aminu Sani Jaji, lahiya kalau, ban da matsala da shi. Amma ita siyasa tana da ra'ayi, kuma tana da hangen ta ga wane ne zai iya zuwa don ya samu ku maslaha ya ci zaɓe ba ta da wahala ba. Abinda muka mun sha taruka daban-daban, kuma mun auna girman kowane ɗan siyasa da irin matsalolin da kowane ke da shi. To mun ka zaƙulo shi Dallatun Zamfara Mahmudu Ali Shinkafi, saboda mun duba shi baya da wata miki a jikin shi, baya da wata matsala, kuma bai faɗa da kowa. Duk cikin manyan nan ba wanda ban mutuntuɓa ba, kuma kowa ya ba mu goyon baya akan mu ci gaba da wannan.
Kamar su ake kuka tuntuɓa?
'Yan siyasan mu. Kuma yanzu akwai kwamitoci da mun naɗa wanda da yadda Allah kwanan nan za mu fara ziyara. Za mu fara ziyara, akwai dattijanmu, za mu ziyarci His Excellency General Ali Mohammed Gusau don mu nuna mai sha'awar mu na tsayawa takarar ko goyon bayan Mahmud Ali Shinkafi. Haka zalika za mu je mu ziyarci mai girma tsohon gwamnan jihar Sokoto ta da Sarkin Rafin Sokoto, Malam Abdulkarim MNIOON, shi ma mu nuna mashi sha'awar. Haka zalika Za mu ziyarci mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmed Sani Yerima Bakura, mu nuna mai sha'awu na nuna goyon bamu da Dallatu. Haka zalika za mu je mu samu jigo jagora Marafan Sokoto, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, don mu nuna mai sha'awu kuma mu nuna mai inganci da fa'idar tsaida Mahmudu Ali Shinkafi a matsayin ɗan takarar gwamna 2017, shekara ta 2027, inda mun tabbata idan an tsaye kuɗin da duk yake tunanin ya kashe ko ya ware don zaɓe, ba za a kashe ko rabin su ba, ko kwatar su ba za a kashe ba. Ba za a ma wahala shiga dazuka ba. Da zarar an tura fastar Mahmudu Ali Shinkafi, to ta isa, ba ma sai an je kamfen ba. Kowa ya san shi lokacin da mulki, kowa ya san dattijo ne. Babu wani wanda zaka ja faɗi wani aibi ko ta suka akan Mahmudu Ali Shinkafi, sai dai ƙiyayya. Ba za ka hana mutum ya hasara shi ko ƙiyayya shi ba, amma dai a zahiri wani ya ce ai ga abin da Mamuda Ali Shinkafi ya mashi lokacin da, babu wanda zai ga maka haka. Amma dole ne idan Allah ya kaɗan adam kuma Allah ya ruwa maka asiri, sai ka ma hasara, sai ka makiya, kuma dole ne wannan, dole ne. Za mu nuna ma jagora Marafan Sokoto, mu nuna mai to ga fa'ida da muka gani ta tsaida Mahmudu Ali Shinkafi, kuma muna neman alfarmashi ya amince Zanna Zubairu Zanna ya tsaya mai matsayin mataimaki. Kuma wallahi idan aka yi wani haɗi, to wallahi matsalar ta APC ta kawo jihar Zamfara. Ba wanda ke kawo maka zai cewa yau a Zanna yana da matsala. Kuna ganin irin ka tallafa ma al'umma, kuna ganin ka tallafa ma 'yan siyasa, miliyan 5, miliyan 10, miliyan ga sunan dai. Ko kwanan nan ya fitar da miliyan 20 ya ba matan.
Yanzu ma haka ana can ana
Mata ana da abin nan, ka gane, mata fa waɗanda kila tun bayan faɗin mu zaɓe ba ta yi masu ba, ka gane ko? Yanzu kaga suna da zai su ci abinci, su yami duk abin da su yi. Haka zalika ba Allah nan Zanna da ya zo Zamfara ya ba yan social media miliyan 5. To kaga duk wani abin ci gaba ne. Mun san mai daraja tsohon gwamna Dallatun Zamfara baya da kuɗi, amma yana da karamci, dattijo ne kuma mai riƙon amana. Na tabbata saboda amana da yake da ita, saboda dattijancin shi, saboda yadda mutane suka ɗauke shi da muhimmanci, to wallahi kawai ya isa. Ba kuɗi ne zaɓe ba, mutunci shi ne wani abu. A 2023 ai babu kuɗin da ba a kashe ba, amma Allah cikin ikon shi ya ba Dauda. To saboda haka ina so mutane su dawo da rakiyar magana kuɗi. Kuɗi ba su ne siyasa ba. Za a yi amsa kuɗin ɗan siyasa a ƙi zaɓen shi, amma wallahi idan aka haɗa Mahmudu Ali Shinkafi da Zubairu Zanna, to billahi lazi la ilaha illa huwa, ba mu da matsala. Haɗe PDP sai sun zaɓi waɗannan mutane shine. Bayan haka za mu akwai Malam Ibrahim Wakala, za mu je mu ziyarce shi, mu nuna mashi amu. Akwai kuma Malam Mutar Anka, tsohon mataimakin gwamnati, shi ma haka za mu je mu ziyarci Sahabi Ya'u Ƙaura, Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura, shi ma muna da. Akwai His Excellency Bashir Yuguda, shi ma muna da intention za mu je mu gan shi. Sannan akwai His Excellency Abubakar Cika Bunun Bungudu, ambassador, shi ma za mu je mu ziyarce shi, mu nuna mai shi mu. Akwai irin su Abdullahi Sani Wamban Shinkahi, shi ma za mu same shi, mu nuna mashi sha'awar da kuma goyon bayan da muke nema, don ɗan garin shi ne, ɗan uwan shi ne za a tsaye. To akwai Sanata Sa'idu ɗan Sada Dottijo, shi ma muna da ƙudurin kwamitocin mu za su zo su same su, su nuna musu sha'awa na nuna neman goyon bayan su don tsaye da Mahmudu Ali Shinka a matsayin ɗan takarar. Akwai Chairman Lawali Makaman Ƙaura, tsohon chairman na ANPP da APC, shi ya fara yi. To shi ma muna da ƙudurin mu je mu same shi, har da su Honorable Aminu Sani Ja, duk za mu je mu neme su. Duk 'yan majalisun mu na tarayya da na jiha za mu je mu zauna da su, mu nuna su fa'ida na tsaye da Mahmudu Ali Shinkafi. Sannan akwai chairman Gabɗan Ƙaura, Lori Gabɗan Ƙaura, Shi ma muna da ƙuduri za mu je mu ziyarce shi, mu nuna mashi amfanin tsaye da waɗannan mutane, particularly Mahmudu Ali Shinkafi. Za mu je, sannan za mu je mu ziyarci sauran ƙungiyoyi na APC da na cikin jihohi, na cikin local government. Sannan za mu je mu sa structures a kowace local government 14 don mu tada abin. Yanzu ne lokacin abin nan. Saboda abin da nake kira ga sauran yan uwa al'ummar mu na jihar Zamfara, mu taya wannan bawan Allah Dallatun Zamfara da addu'a. Wallahi dattijo ne, baya da kuɗin abun duniya, abun duniya bai dame shi ba. Ai kun ga lokacin ma da ya gama gwamna ne, ko gida bai ta da shi ba, bai tara irin kazamar dukiyar da aka cewa an kwashe kuɗin al'umma, an je an sai gidaje, an sai hotel. Shi bai da wannan, baya da wannan. Shi ya yarda Allah ne ya bashi, kuma ba zai yarda ya ci amana ko zalunta al'ummar jihar Zamfara ba. To wannan shi ne ƙudurinmu na ɗauko wannan sahihin mutum, mutum mai girma, dattijo wanda Allah ya ɗaga darajar shi da kimar shi, kuma wanda ke da mutunci ga al'umma, ga idanun al'umma. Kuma na tabbata idan muka yi haka da Allah ba matsala. Za mu meeting da sauran ƙungiyoyin social media da 'yan jaridu da sauransu, mu faɗa ma duniya ga ƙudurinmu. Bayan haka muna da ƙudurin tahiya Abuja domin mu samu uwar jam'iyya, mu samu chairman Dr. Umar Abdullahi Ganduje da sauransu, don mu nuna masu ko mu bayyana masu manufanmu ta a amince mana da wannan bawan Allah dattijo ya tsaya takara ƙarshen jam'iyyar APC. Kuma da Allah ba za a ji kunya ba, za a yi zaɓe cikin sauƙi, ba matsala, don babu wani zai suka ta. To shi a ƙudurinmu.
To ranka ɗaya, abu na ƙarshe, menene fatanka ga ita jigo a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, His Excellency Dr. Abdulaziz Yari, da sauran 'yan takarkari? Kana ganin wannan kira naka zai isa gare su kuma za su gamsu da haka? Ka san kowa yana akwai lokacin da mutane suna kare interest ɗinsu, amma kai ka faɗi cewa idan ana son a nasara, kasancewar ka yi zama gida-gida daban-daban a siyasance, kana ganin wannan saƙo naka za su amshe shi a matsayin abin zai zama maslaha wanda za a samu nasara a 2027, kasancewa an samu faɗuwar zaɓe a lokacin GH, sannan kuma a ƙara samun shi a yanzu, kuma kaga za a iya maimaita shi a nan gaba in ba a samu wannan maslaha ba? Menene kiranka na musamman a cikin minti 2 zuwa 3 da lokacin da
Wato abin da ke faruwa, shi wannan dattijo, dattijon arziki Mahmud Aliyu Shinkafi Dallatun Zamfara, uba yake ga Marafan Sokoto, wato Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, kuma lahiya ƙarsu ba su da matsala. Haka zalika bai da matsala da ministan tsaro Bello Matawalle Maradun, na san zai ban mashi. Haka zalika bai da matsala da Sani Jaji, Aminu Sani Jaji, bai da matsala da duk wani wanda hito, har su Kabiru Marafa ba su da matsala da Mahmudu Ali Shinkafi. Na tabbata duk abin da Sanata Kabiru Marafa ke ji, in ya ji an ce an ban ma Dallatu, to billahi azim zai bari. Dama adawar su tsakanin shi ne da Abdulaziz Yari, Matawalle, Sani Jaji, shi Marafa, baka taba jin an saka Mahmudu Ali Shinkafi.